Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ka manta ka danna ƙararrawa. Wannan bidiyon za mu tashi inda muka tsaya a wancan bidiyon. Wannan bidiyon za mu yi abu guda uku ne: animate da transition. Kada ka manta ka danna subscribe. Farko, an za ka yi animating bidiyo ko abu, farko abin da za ka yi shine, za mu na koya muku yadda ake ɗauko, za ka je ka ɗauko bidiyon ka ne. Misali kuma wannan bidiyon. Animating shine ka sa abu ya motsi da hannunka yadda kake so. Amma in za ka yi animating, dole sai ya kasance a layer. Kaga za ka yi duplicate as layer. In ka yi duplication da kun ga ni, sai ka danna wannan key. Wannan shine animation key. Kun ga? Sai ka ja iyaka inda kake so, yadda kake so ka ja ko wani waje da yake so, to zai tafiya ne da kanshi. Mun gode, yanzu za mu tashi transition. Transition shine wani abun da ake sawa tsakanin bidiyo da bidiyo don su zama ɗaya ko su ba da wani abu. Misali, kun ga wayannan sun zama bidiyoyi guda biyu. A tsakaninsu zan iya sa transition. To in za ka sa transition a KineMaster, za ka danna tsakiyar nan ne. To ga transition kala kala, sai wanda ka zaɓa. Kun ga? Wannan ma transition ne. Kun ga transition, duk wanda sai wanda ka zaɓa transition ne. Da akwai wanda za ka iya ɗauko su, ka ɗauko su daga can abun nan store ɗin wayar. Kun ga duk wayannan transition ne. Kun gani? Kun ga na sa transition, abin ya juya. Sai na uku, abin da mu magana akan shine text. Za mu yi magana ne duka abubuwa akan abubuwan da suke saman nan wajen. Na farko, bayan mu fara magana handwriting. Handwriting shine amfanin in za ka yi zane ko za ka yi circling wani abu. Kun gani kamar yadda nake, za ka zana abu a cikin application ɗin. Ga nan shine kala, za ka iya zaɓar kowace kalar da ka yi zane da ita. Nan shine gogewa duka. Nan kuma shi ma gogewa kawai za ka goge normal. Nan kuma rubutu. Nan kuma yanayin kaurin fensirin da ka yi rubutu da shi. Na uku kuma shine text. Kun san text, text shine abun nan yin rubutu a bidiyo ko yin subtitle ɗin bidiyo. Za ka zane ya fito inda kake so text ɗin naka. Da na farko, a ƙarƙashin text da akwai abin da ake cewa wannan font, shine yanayin rubutun da zai kasance. Duk yanayin rubutun da zai kasance za ka zaɓa, za ka danna nan ka zaɓa. Nan kuma kun san almakashi, za ka iya yanke shi rabi ko ka yanke shi gefe. Wannan kuma kalar rubutunka. Waɗannan kuma za mu zo mu yi magana a kansu. Na uku shine overlay. Overlay kawai kamar layer ne da na nuna muku, za ka ɗora abu a ƙasan bidiyon ka. Kun ga kamar misali wannan abu. Kun ga ya zama overlay. Ya zama overlay.
Oh, yeah.
Kun gani? Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A bidiyon mu na gaba za mu ci gaba. An ba kalli bidiyoyin mu na baya ba, ka danna link in description da aka kalle su. Wannan shine bidiyo na huɗu. Mun gode.